Muna farawa da sunan Allah, buwayi gagar misali, mai kowa mai komai, ya Allah, mai kyauta ya ƙara ba tare da yayi gori ba. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka da siffofinka maɗaukaka, ka riƙo da hannayenmu, ka ba mu ikon sauke nauyin wannan shiri na Baba Suda.
Sarkin labari.
Sunana Aisha Shehu Kabara, bisa yardar Allah, ni zan jagoranci shirin na Baba Suda na wannan rana. A cikin shirin namu na yau akwai
Ni zan yi inda ina da shi, in kuma ban da shi sai mu haƙura, in mai gidan ma bai da shi sai mu haƙura.
Kuma sai su yi amfani da wannan dama su yi wa mutane ɗauke-ɗauke.
Akwai kuma wasu labaran masu faɗakarwa da ƙawatarwa, har ma da fannonin nan namu guda biyu, wato dai fanninmu na dausayin ma'aurata da lafiyar jarirai. Ku dai, ku dakace mu. Da saƙonninku da kuka turo a kan jigon rahotannin shirin na ranar Litinin, wanda ya duba a kan hutun ranar samun ‘yancin kai da aka gudanar daga bakin jakadiyar Suda Hajar Mahmud Umar.
Saƙon Idris Muhammad Zawaciki cewa ya Najeriya jaga-jaga, mu dai fatan mu samun ci gaba a nan gaba. Ba wani ci gaba da aka samu, Allah ya ba mu shugabanni na gari, a saƙon Saminu Ƙaura Goje. Shi kuwa saƙon Yusuf Auta Hotoro cewa yayi to fa ana maganar samun yanci kai kuma kana baƙin ciki, to Allah ya kyauta. Kai jama'a, ƙasa an samu yanci amma ba yancin ciki. Allah ya sa mu dace, saƙo daga Abba Bunkure. Ina yi wa Najeriya murnar zagayowar ranar samun ‘yancin kai, a saƙon Zainab Maman Kairat. Saƙon Yusuf ya sayyadi cewa ya lallai mu muka san mun samu ‘yancin kai tunda muna ji a jikinmu. Masu mulki a Najeriya su ne suke samun ‘yanci amma talakawa ba abin da muke samu, daga Hassan Tela.
Sannan Hajara, da haka kuma za mu je ɗakin labarai mu karɓe shi a taƙaice daga bakin Zainab Aminu Bakori.
Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya buƙaci majalisar dokoki ta tantance Malam Usman Waziri Kiru domin naɗa shi a matsayin sabon kwamishina na ɗaya a hukumar Fansho. Gwamnan ya buƙaci hakan ne ta cikin wata wasiƙa da ya aiki wa majalisar wadda shugabanta Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari ya karanta a zaman majalisar na yau. Mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya ce aikin hukumar kula da shige da fice babban nauyi ne da kuma haƙƙin ƙasa gaba ɗaya a kansu na tabbatar da cewa ɓata garin mutane ba su shigo ƙasar nan ba. Sarkin ya bayyana hakan ne lokacin da yake karɓar bakuncin sabon shugaban hukumar mai kula da jihar Kano, Mustapha Ahmad, yayin da ya ziyarce shi a fadar shi. A nasa jawabin, sabon shugaban hukumar shige da fice ta ƙasa reshen jihar Kano, Controller Mustapha Ahmad, ya ce sun kawo ziyarar ne domin sarki ya sa musu albarka akan aikin da hukumar take yi a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Kwamandan rundunar bijilanti a nan Kano, Shehu Rabi'u, ya ce mambobin ƙungiyar mata na taka rawan ban mamaki wajen kama ɓata garin maza da mata, musamman bankaɗo asirin mata masu ta'ammali da kayan maye a cikin gidaje. Hukumar kula da tallace-tallace ta ƙasa ta ce ta shigar da kamfanin Meta, mamallakin Facebook da Instagram da WhatsApp, da kuma wakilan kamfanin AT3 Resources ƙara a gaban wata babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja, inda ta buƙaci a biya ta naira biliyan 30. A cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar a Talatan nan ta ce ci gaba da wallafa tallace-tallace ga masu bibiyar Facebook da sauran kafafen sada zumunta ba tare da amincewar hukumar ta tallace-tallace ba haramun ne kuma taka doka ne. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakori.
An gaida zi. Jigon rahotannin shirin na wannan rana ya yi duba ne akan yadda al'adar taron suna take neman yin ƙaura a tsakanin al'ummar Hausawa. Duk da mahimmancin da hakan yake da shi a tsakanin al'ummar, musamman ma mata, to amma sai gashi a yanzu ba ko ina ne idan an haihu ake samun taron sunan ba, inda wasu suka alakanta hakan da yadda wasu daga cikin mata suke ware cikinsu a taron, yawancinsu suke sauke shi akan shinkafar gidan suna, ko da yake ba iya shi kaɗai ba, har ma da wasu tarurrukan irin su bikin aure da na kuma mutuwa da sauransu. A wasu lokutan aure har ma neman mutuwa yake yi duk sanadiyar miji ya ce ba taron. Wani sa'in kuma akan ƙare taron ne da tashin hankali tsakanin dangin mata da dangin miji ko kuma da na kishiya.
A yau dai maza za mu fara baiwa damar jin dalilinsu a kan taron sunan, wanda wasunsu ke cewa ai duk mai neman zaman lafiya to fa ya adana shinkafarsa, ya jego da sauran yara da ma magidancin sa ta a hankali, domin yanayin matsin tattalin arziki da ake ciki, kamar yadda wasu suka bayyana a zantawar da jakadan Suda Mas'ud Ahmad Adam.
Ala to ya sa yanzu an yi baya-baya da shi, kuma yanzu wasu sukan amfani da wannan dama ma kamar mata idan ana taron sunan wasu za su je da niyyar yin sunan kuma ba familin gidan ba ne, kuma sai su yi amfani da wannan dama su yi wa mutane ɗauke-ɗauke, wani a saci waya, wani a saci tukwane, wasu abubuwan ma dai da yawa dai za ka ga wasu jakunkunan nan mata haka wata za ta yi amfani da wannan damar ta ɗauki jakar wata.
Rahin ainihin kuncin rayuwa, ga rashin kuɗi, ga rahin aiki, ga talauci, ga masu kala-kala da yawansu. To abin da ya sa kenan aka daina taron mu nan suna a yanzu kenan gaskiyar lamari. Ba wai da ike sa aka daina, amma da kamar a ce ana samun walwala kamar da za a yi taron suna, amma matsi ya sa an daina wani taron suna. Wannan shine magana ta gaskiya.
To ya kuma kuke da uwar gida idan ta haihu ka ce ba za a yi taron suna, wata ce za ta yi, kuke karkyare?
Ni nake auren da gwaje take aure na, ni nake auren ta, dole abin da yanci shi za a yi a gidana. In nace mata ba na so, dole ta za ta hakura.
Ra'ayi aka ce riga, a ɓangaren matan su ma sun bayyana nasu ra'ayin a zantawarsu da jakadiya Jara Mahmud Umar, wanda suka ce ai halin da ake ciki ya zama dole a tausaya wa mazan, duk da dai idan an yi taron ana samun ɗan nasafi, amma fa a yanzu ba ma mai da kuɗin ake ba.
Allah na tuba, astaghfirullah, waye ma bai san yanayin ƙasar yadda ta koma gaba ɗaya ba ma ba ma garin ba. Dole a daina taron suna gaskiya, dole a tausaya wa maza, tattalin arziki yayi ƙasa.
Wai idan mazan sun ce ba za su yi ba, ke in kina da shi za ki iya yi?
Zan yi, tunda abu dai wani ma nema yake Allah bai bashi ba, Allah ya baka sai ka yi taron ka. Aka tafi wani ma wannan taron ma ƙarshen ta ma in ya tafi ma shikenan ma ba sake haɗuwa za ku ba, sai dai ka ji an ce ba shi ko kai ɗin kanka ma ba ka. Ni zan yi in dai ina da shi, in kuma ban da shi sai mu haƙura, in mai gidan ma bai da shi sai mu haƙura.
Gaskiya dai abin da yasa aka daina taron suna saboda yanayin rayuwa. Komai yanzu ya riga ya yi tsada, ya yi wahala. Tunda yanzu dai idan za ka yi taron suna aƙalla a ƙasar sai ka ci kamar 20,000, to wani kuma gaskiya ba shi da ita.
To ke a naki ra'ayin idan mai gidanki ba shi da shi za ki iya yi?
Gaskiya idan mai gida ba ni da shi, idan ina da shi ƙwarai zan iya yin taron suna sosai ma kuwa. Idan kuma na ga ba ni da shi zan haƙura, amma ni dai ina da sha'awar a dinga yi, tunda ni ma ina yi da.
Ni dai a nawa tunanin dai abin da ya sa aka daina taron suna yanzu saboda ɗawainiyar rayuwa ta riga ta canja, kowa ta cikin sa yake yi, ana fama da shinkafa. Ina da shi babu abin da ba zan yi ba. Dan ni kwashe kwashe sai an zo an ci taron suna, an ci an sha an tafi. Da babu yanzu dole haka za ka yi haƙuri kai ma.
Kasancewar batun ya shafi al'adar Bahaushe, hakan ta sanya jakadiyar Suda Yusra Ismail Zubair ta tuntuɓi masani a fannin na harshen Hausa da ke kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi, Dr. Maye Isa Ahmad ta wayar salula.
Maganar tattalin arziki inda waɗansu a yau abubuwan sun ta'azzara sosai da sosai. Kana buƙatar samar da abin da za a ci a suna, kuma abin da za a ci ɗin ya burge kowa. To yanzu komai ya ta'azzara, ya yi tsada ta inda mutum ma abin da zai ci a gidansa ma shi yake fafutuka, bare kuma abin da zai gayyato mutane da yawa su zo taron shi. To tun da haka ne sai ga mutum ya ƙi yin taron suna. Wani zuwa ita mai dogon ma sai ta gudu ta bar gidan, koma wani gidan can ta kulle ƙofa. Tunda matuƙar ka bar gidan naka a buɗe, to akwai yiwuwar wasu sai sun zo wannan ranar saboda a ɗan samu ɗan abin da za a ci. To idan ka gudu ka bar gidan kaga shi kenan ka huta.
Su ma masana a fannin tattalin arziki suna da nasu abin faɗan a cikin jigon namu, tun da dai maza da matan sun danganta daina taron sunan da matsi na tattalin arziki da ake ciki. Ga dai Dr. Shamsu, masani daga Jami'ar Bayero ke nan Kano.
To a ilimance a tattalin arziki akan ce dalilai guda uku ne kaɗai yasa ɗan adam yake buƙatar kuɗi. Akwai transactionary purpose, akwai precautionary purpose da kuma speculative purpose. Shi transactionary purpose shine buƙatun kuɗi saboda buƙatun yau da gobe, kamar abin da ya shafi abinci, sutura, gurin zama da sauransu. Waɗannan duka abubuwa ne na yau da gobe waɗanda muke neman kuɗi saboda su. Abu na biyu, precaution, shine abubuwan da ka iya zuwa su zo na yau da na waɗanda su ba na yau da gobe ba ne ba, kamar misali a ce irin rashin lafiya, gobara, hatsarin mota ko kuma wani biki da ka iya tasowa wanda ba a san da shi ba. Shi kuma speculative purpose shine wanda mutane suke buƙatar kuɗi domin su juya su su samu riba. So shi ba shakka bikin aure ma iya cewa ya faɗo ƙarƙashin precautionary motive na wanda ya sa mutane suke neman kuɗi. Su kuma dama irin waɗannan abubuwa mai arziki yana ware musu kuɗi masu yawa, wanda kuma arzikinsa ya yi ƙasa, so lallai zai ware musu kuɗaɗe 'yan kaɗan.
Mafi yawa irin wannan bikin aure da sauransu yana faɗowa cikin wannan precautionary motive ɗin. Su duk lokacin da watakila tattalin arzikin mutane ya yi ƙasa ko kuma kuɗaɗen da suke shigowa mutum suka yi ƙasa, dole zai rage kashe kuɗi a harkar biki da kuma sauran watakila kayan abubuwa na sharholiya waɗanda ba su zama dole a rayuwa ba.
Wannan batu dai shine jigon rahotannin shirin na wannan rana, wanda za ku turo mana ra'ayoyinku a kan me kuke gani ya sanya a yanzu ba a fiye yin taron suna ba, ta kan lambar waya 08091144995. Muna da ku. A nan kuma wani mai gadi ne ya sha da ƙyar bayan wasu da ake zargin ɓarayi ne sun shiga gidan da yake gadin suka ɗaure shi da igiya, wai sai ya kai su ɗakin Alhaji. Ka ji ƙarfin hali ɓarawo da sallama. Lamarin ya faru ne akan titin bypass na yankin unguwa uku ‘yan awaki misalin ƙarfe 3:30 na daren ranar Litinin, inda wani magidanci mai suna Alhaji Ɗan Liti ya kira ofishin ƙungiyar sintiri na yankin unguwa uku ‘yan awaki yana neman ɗauki, wanda suka tafi a sukwane suka kuma kai masa ɗauki, aka kuma yi ɗauki ba daɗi kafin su samu nasarar korar ‘yan fashin. Kada dai mu ja ku da nisa, mai sauraro, bari na sada ku da mai gadin don jin yadda aka haihu a ragaya.
Sunana Yakubu Ali. Suka same ni suka ɗore ni suka tambaye ni in ba su mukullin gate, na ba su, suka ce ina ne ɗakin Alhaji, na ce Alhaji ma baya nan kwata kwata. To shine nan suka tambaye ni ina makullin motan Alhaji, na ce musu wallahi ban gani ba. To shine nan suka ɗaɗɗaure ni suka shiga ciki da wani abun buɗe ƙofa, suka ce wani malamin daga sai ya kashe ni. Shine Allah ya taimaka yan bijilanti suka zo, shine nan a garin fita ma wani yadda addan shi daga ciki suka hau mota suka gudu.
Shi ma magidancin ya yi ƙarin haske.
Misalin ƙarfe 3n dare da na ji ƙara haka, to da na ji ƙara shine bayan na idar da sallah ne dama na shafa'i da wuturi, ashe barayi ne suka shigo mu. Bayan na taho da Abuja, na taho da mota ne, ina jin ko motar suka biyo ni dai ban sani ba. Jin ƙaran nan sai na duba sai na ga cewa ai mutane ne a cikin gidana, ba mai gadi na ba ne ba. Suna ta sarar ƙofa dai haka. Tayi sai na ɗauki wayata sai na kira wasu Komanda Adamu Fiya-Fiya, na ga mai cewa ga abin da ke faruwa a gidana.
Adamu Abubakar Kiyafiya ya yi wa jakadan Suda Abba Ibrahim Lafazi ƙarin bayani.
Sun ɗaura mai gadi dan gaskiya sun ɗan daddake shi sosai, amma dai Allah bai sa dai sun mashi wani rauni wanda zai galabaitar da shi ba. Cikin wani kango suke shiga, ko a kwanakin baya ma sun shiga cikin wannan kango sun yi wa mai gidan sata. Saboda haka an kira mai kangon, mai kangon bai ɗauki mataki a kai ba. To gaskiya wannan shine na ƙarshe, za mu yi ƙoƙarin neman mai kangon, idan bai ɗauki mataki ya kewaye kangon shi ba, wannan gaskiya ba za mu yarda ba, za mu kai shi kotu, saboda wannan cutar da al'umma ne. Saboda kangon yayi tudu da yawa, gashi yayi wani hawa hawa tsoro, dole ta nan ka hau, ko da gida yana da waya za a iya shiga. Saboda haka abin da muke kira da masu kangwaye su duba Allah, kar ka zo ka gina kango wanda zai cutar da makocinka ana maka Allah ya sa, wannan ba daidai ba ne.
Da fatan al'umma za a kula a riƙa sauƙi haƙƙin maƙota. Can kuwa daga babbar kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a garin Bichi, ƙarƙashin jagorancin alƙali Dr. Bello Khalid, ta ci gaba da sauraron shari'ar nan wadda wasu daga cikin iyalan marigayi Malam Muhammad suka shigar bisa neman a raba musu kayan gadon da ya rasu ya bari, wanda suka haɗa da wata katafariyar gona wacce take a garin Jingimawa da kuma doki har ma da kayan dokin baki ɗaya. Sai dai wani tsagi a wannan magada ƙarƙashin jagorancin dagacin garin na Jingimawa, Kabiru Isa, wanda shi ma na ɗaya daga cikin zuri'ar, ya ce batun gona da ɓangaren su masu ƙarar suke yi ba gaskiya ba ne, domin gonar ta masarauta ce a cewarsa. Bayan doguwar tattaunawa da ɓangarori biyu suka yi a gaban kotun, sai mai shari'a ya ɗage sauraron ci gaba da shari'ar zuwa ranar 11 ga watan da muke ciki na Oktoba na shekarar 2022. Sannan ya ba da umarnin akan cewar a zama na gaba yana da buƙatar ganin dukkan magadan ido da ido, wato dai su bayyana a kotun. Sannan yana da buƙatar a je a gano masa kayan da ake neman a raba gadon nasu. Bayan fitowa daga kotun, mun sami zantawa da lauyan masu ƙara mai suna Muhammad Tasi'u.
Irin al'adan nan ce da ta jawo wannan takaddama. Gona suna cewa gona, su waɗanda muke kara suna cewa gona ce ta masarauta. To ba za mu iya gane cewa menene gonan masarauta ba, domin ita dai ainihin gonan nan da mai ita, wanda shine Malam Muhammadu wanda ya haifi Jibir da kuma sauran magada. Amma su waɗanda muke kara, saboda su ne suke amfana da ita, su suke noma a ciki.
Kullum abin da suke alakanta abin cewa gona ta masarauta ce, to wace ce masarauta? Ainihin wanda ya mallaki wannan gona ba masarauci ba ne ba. Saboda haka dan wasu daga cikin ƴaƴansa sun zama masarauta, ba za a ce wannan gona ta masarauta ba cewa, domin duk abin da ka sani akwai mai shi.
Amma ko da muka waiwayi ɓangaren su daga cin garin Jingimawar, sai suka ce ba za su ce komai ba, kamar yadda jakada Abubakar Sabo ya rawaito daga kotun. Allah ya daidaita. Da haka kuma za mu je ga ci gaban fanninmu na lafiyar jarirai wanda yake duba akan cutar da ke kama jarirai farkon haihuwa. Salma Hamisu Musa gare ki.
A wannan makon ma muna tare da Dr. Hadiza Ashiru da ke asibitin Aminu Kano, inda za ta yi mana bayani akan yadda uwa za ta kare jaririnta daga kamuwa ƙwayoyin cututtuka.
Gaskiya dole yaron da ya samu da ƙwayoyin cuta ya kamata a kai shi asibiti. Amma alamu na farko dai da yara a suke nuna sun samu ƙwayoyin cuta shine yaro zai iya samun zazzaɓi, wani kuma a'a jikinsa zai sanyi kalau ga baki ɗaya, ba zazzaɓi yake nunawa ba. Sannan kuma ya danganta da wani ɓangaren jiki ne ya samu ƙwayoyin cutar. To kowane ɓangaren jiki da ya samu ƙwayoyin cutar zai iya nuna cewa a'a wannan cutar a jikin a wannan ɓangare yake, ko kuma wannan cutar ya riga ya kauraye jinin jiki ga baki ɗayansa. To idan ƙwayoyin cuta sun tsaya a fata ne kawai, shine zaka ga yaro ya zo asibiti an kawo shi da ƙuraje manya-manya a jikinsa masu ruwa. Zaki ga jariri, yawanci iyaye suna kiran shi lagwada, za a ga yaro da ƙuraje kace-kace a jikinsa da ruwa kuma ruwan ɗiwa yala-yala a cikin ƙurjin. To wannan ya nuna cewa yaro ya samu ciwon ƙwayoyin cuta wanda ya tsaya a fatar jikinsa kawai. Kada mutane su sha'afa su ci ai a fatar jiki ne kaɗai ba zai matsala ba, a'a dole a kai yaro asibiti, saboda kowannen ƙurajen na fatar jiki zai iya sa ƙwayoyin cutar nan da nan su kauraye jikin yaro ga baki ɗaya kuma su kawo masa naƙasu.
Sai wani makon idan Allah ya kai mu. Salma Hamis Musa, Baba Suda.
Sannan Anti Salma. Fanninmu na dausayin ma'aurata na yau zai ɗora ne akan nasiha ta biyar. Sai ya da Hadiza Balanti ce ɗiyar ‘'yan gurasa muna tare.
Nasihar mu ta biyar, ki yi wa mijinki murmushi. Murmushi alama ce ta nuna abin da ke cikin rai, sabawa, jin daɗi da annishuwa. Ki sanya shi akan fuskarki da kumatunki domin mijinki ya gani duk lokacin da ya kalle ki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kar ku raina kowane irin aikin alkhairi, ko da kuwa ka haɗu da mutum ne ɗan uwanka tare da sakakkiyar fuska. An tambayi wasu mazaje dangane da abubuwan da suka fi a wajen matayensu, sai ɗaya daga cikinsu ya ce fuskarta yayin da take cikin walwala da nishaɗi tare da farin cikinta cikakke. Ɗayan kuma ya ce dukkan gajiyata tana tafiya yayin da matata ta fuskance ni tana mai fara'a. Na ukun ya ce murmushin mace ga mijinta rabin farin ciki ne, ɗaya rabin kuma yana daga cikin yalwar da ke gidanka.
Hadiza Balanti ce ɗayan gurasa a cikin shirin Baba Suda.
Allah ya sanya a mizani, ya sanya waɗanda aka yi domin su suna amfana kuma suna ji. Sannu malama. Ƙarshen shirin na Baba Suda na wannan rana kenan a madadin dukkan abokan aiki da suka yi kai kawo ya zo gare ku, ciki har da ‘'yan biyar sarakan zazu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki shi ya sanya min idanu, Muzammil Ibrahim ya kasai kuwa shine jagoran shirin. Abba Ibrahim Lafazi ya sada inda ku ya kuma tace shirin ya zo gare ku. Ni Aisha Shehu Kabar da na gabatar nake cewa ya Allah ka ƙare mu da lafiya da abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka raya mu da masu ƙaunar mu domin ka. Allah ka ji kan iyayenmu waɗanda suka rage mana ka ba mu ikon kyautata musu. Ya Allah ka raba mu da su lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.